Assalamu alaikum. ‘Yan uwana musulmi, yau daren Juma'a. Ban ga dalilin da za a riƙa ce maku ba, ku cika ku ta yin salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, alhali ku ba ku binsa. Na aikin banza ne. Ba ku bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi ku ji tsoro, ba abin da Allah bai gaya muku ba. Ku kuɓuta da wulakanci ranar tashin kiyama. Ku hukunce law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Shin ba ku da kunnuwa? Ba ku da akali? Akal ba ku haɗa abubuwa guda biyu ku fahimce su kamar tamayiz? Ai akal bafilla ce, ka san abin da ake akal. Idan za ka yi tatsa ba sai ka ɗaure ƙafafuwa na baya ba, to kada ka ɗaure, za ka iya yi. To mu muna da sana'a, za mu yi amfani da sana'armu mu fahimci Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mu shiga aljanna. Wannan bai da sana'a wallahi ba zai fahimci addinin musulunci ba. Abin kunya, wai malamai ba su san cewa siyasa fa, shugabanci fa shine dalilin halitta mu, dalilin ɗaukaka mu, dalilin kawo littafi ga wanda ke so ya tsira, don saboda akwai bayanin yadda zai bi ya tsira, amma wallahi ba musu. Abin kunya, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da zuwa yaƙin Tabuk, walau aradul khuruj la'addu lahu uddatan. Ka ƙyale su, ai da sun so fita su bi ka da tuntuni sun yi shiri. Mene shiri? Ilimi da imani. Ka ƙyale su. Shekara 7 hau muka yi muna neman fahimtar Allah ta yadda za mu bauta masa. Kurin abin da yake homi kenan. ‘Yan uwana musulmi, na shekara 3 ina koyon aikin likita. Wallahi da na gama ban taɓa yin kuskure ba. Wannan kuma an ce in shekara 7, Allah na da laihi. Shi da ya ce kwana 7, da mun fi fahimtar yadda ake sallah, amma ya ba mu shekara 7. Shekara 3 ne ina koyon yadda ake ɗinki fata, da yadda ake allura, da yadda ake tabbata cewa mara lafiya ba shi da lafiya, kuma ba shakka duk abin da zan yi in gyara shi ya ji sauƙi ya warke, yana cikin littafi. Kuha shekara 3, amma wannan daga shekara 7 haka mutu kana neman wannan, kana neman wannan ilimi. Wallahi mu binciki Allah. Ga littafin aƙida da siyasa. Wannan wanda ya rubuta wannan littafin sunan shi Lu'ai Safi. Ina da littafin shi guda ɗaya na abin da mabahith fi ulumul Qur'an. Ban san sauran littafai da ya rubuta ba. So ba ƙaramin malami ne ba, yanzu shekarar shi 71 a duniya. Ya ce a cikin shafi na 161, hududul hukumul shar'i wa siyasi. Hudud hukumai shar'i, shari'a ta wace ce? To misa aka ce wa siyasi? Akwai bambancin siyasa kenan da shari'a? Ana haɗa abubuwa guda biyu? To ko akwai bambanci? To idan an haɗa abubuwa guda biyu a cikin suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya bai yadda ba, to ɗaya gaskiya ake nufi. Gudan wanda bai yadda ba ka yadda shi.
Abin da ya ce, wajadna fi naqashi sabiqa anna zahiratul qanun zahira amatan tashmilu sulukul tabi'i wal bashari muntazim, wa intahayna ila anna shari'a allati ta'tabiru asasan li'intizami sulukul ijtima'i fi al-mujtama' al-islami tahtawa ala nau'aini min al-ahkam. Ba shakka abin da ake nufi da siyasa, intahaina, idan muka diba rayuwarmu, to za mu zo ne mu tsaya ita shari'a wadda take asalinta shine ijtima'i, intizamin shirya mutane a cikin hanya ta ijtima'i fil mujtami'un buku'a ta musulunci, Madina kenan, tahtawa ala nau'aini, tana tsayawa akan abubuwa guda biyu min al-ahkam. Na ɗaya, ikhlaqiyya wal huquqiyya. Ikhlaqiyya, menene ikhlaqi? Rayuwar manzanni da annabawa. Wal huquqiyya, tabbatas da biyayya gare su. Da kullum haƙiƙa. Tantaqilu fi hadha al-mubhath ila tamayyiza bainal naw'aini min al-ahkam. To abu ne kuma wanda ya fito daga gare ta, tamyizi, in baka da hankali baka ciki, daga abubuwa guda biyu min al-ahkamil shar'iyya haquqiyya. Ya ta'allaka nau'ul awwal, na farko abin da zaka fara sani, bida'iratul ahkamil shar'iyya siyasi. Kai kana da malami wanda zai koya maka addini. Na farko shine yadda ake sallah shekara 7. Ya ta'allaka nau'ul awwal bida'iratul ahkamil shar'i siyasi, shine na farko tilas ka sai da kake sallah shekara 7, baka da zunubi. Bainama yartabada nau'in thani bida'iratul ahkamil shari'atul fiqhiyya, shine nau'i na biyu. Fiqhiyya, ka fahimci addinin. Kaga kenan ka ban malami an koya maka larabci shekara 7, ni aka koya ma yadda ake ɗinki da kuma ba marar lafiya magani shekara 3, har yanzu ban manta ba. Sai abin da aka koya ma shekara 7 shine ban iya ba kuma na manta. Kai, ‘yan uwana musulmi, wallahi ba ku san tashin kiyama ba. Wani jida jazura hadhihi al-taqsim da al-ahkam shar'iyya fi kitabati ba'd ulama shari'a wa siyasa mutaqaddimi. Da su wane ne? Duk sahabbai ake nufi, ko kuma fara da Annabi Musa alaihi salam da Jafaru. Shi ne ya fara. Attaura ce ta fara gaya mana yadda ake zaɓen shugabanni, tunda su ne suka je Madina suka ce lalle ba shugaba in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma duk wanda ya riƙe shi shine zai ci duniya, shine zai kama duniya.
Ashe Bani Isra'ila lawaya maƙaryata ne. Manzon Allah an kore shi daga Madina bayan ya hijira. Gaskiya ne? An galaba a kansa. Gaskiya ne? Ba wanda mai ilimi wanda ya yabe shi akan lallai sama da ƙasa ne shi ma. Lokacin da aka raba ganimar Haibar, Bani Isra'ila sun ce ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tsayuwar sama da ƙasa. Ku ha me kuke yi? Wallahi kuna wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musulmai. Ƙarya kuke yi, kuna zagi Bani Isra'ila. Wallahi sun fi son ku manzon, sun fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ku. Ana cewa sun yi katamani, ai katamanin akan takadiri ne suka yi. Sun yi katamani abin nan kafin ya zo. Su wane ne suke ba da bayaninsa? A shari'arsu ce, sun bi shari'arsu. To dan ya zo Madina sun ƙi bin shi, ina ruwanka? Ba ina ruwanka da abin da Allah ba haka yake nufi ba, ka ce wai shine zaka je ka tsaya. Ina ruwanka da ƙin bin su? Idan da sun bi shi, ina za a yi shari'ai? To wallahi ƙarya kuke yi. Ba'adul ulama a shari'a wa siyasa, sahabbai ke da mutaqaddimina. To sai suka ce wa fi mutaqaddihim Ibn Qayyim Jauzi wa Ibn Khaldun. To duk ilimin su ina ne asalin sa? Ba daga sahabbai ne ba? To bari mu ji Ibn Qayyim Jauziya ya ce a cikin littafin shi Tarq, Tarq, fitowa ko kuma ɗariƙa hanya. An ce 'yan Tijjaniya ba su san cewa siyasa addini ne ba. Ga tarko, ga tarko wanda suke takama da shi ɗariƙa. To kun gani kenan, da ufa ɗalibi wal matsalub tir da malami da mabiya. Wannan shine rayuwar mu tir, ba wanda ke jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ba su iya tamayyiz, ba su da akal. Altarq hakimiyya fi siyasar shar'i bayyana da'iratul ahkam al-fiqhiyyi wa da'iratul ahkam al-siyasiyya. Ku je ku karanta littafin, shafi 800 ne, ku je ku karanta. To kun ga rikicin ku kenan, ba ku san gaskiya. Na ce ku je ku karanta ku fahimta ku shiga aljanna, kun kiya. Kai ba za ka shiga aljanna ba sai malamin ka, sai Dagut da Jibt sun shiga aljanna, sai Fir'auna ya shiga aljanna za ka shiga aljanna. Don Allah da Annabi na gaskiya. Amma kun san gaskiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi kuskure wajen sallah, ya yi raka'a uku ya sallama. Kai duk dai abin da aka yi dai so uku ne dai, amma sun ƙyale shi. Ya Rasulullahi, wannan kuma sabon wahayi ne. To ƴan uwana musulmi, ba ku da gaskiya. Kamar da ce muku, wallahi malaman nan ba ɗin da suka kai ku sai wuta. Duk mai son shiga aljanna sai ya karatu da kansa, balle ma wannan zamani namu ba gaskiya. Kuma yadda aka yi kabari ba tare da su ba, to wallahi za a maka tambaya ba tare da su ba. Wa dhalika bi takhsisil awwal bi al-ahkam al-mustanbidatin mubasharatan min masadir al-shar'iyyati wa itlaqa thaniya ala ahkam al-qa'imati ala i'tibar al-maslahati al-amma wal waqi'a daman itar al-amal للتشريع. فيكتب: وقال ابن عقيل في Fi kanuna fi fanuna jari fi jawaz al-amal fil sultanata bisiyasiyya. Sultanata ta'un wanda yake jazaman ne, bil sultaniya, bil siyasa shar'iyya, annahu huwa al-jazamu wala yalju min qawli bihi imama, wala yakhlu min qawli bihi imama. Ba ta yiwa a ce ba shugaba ake nufi wanda ke gabanka. Faƙala Shafi'i: la siyasa illa ma wafiqal shar'a. Ba siyasa sai abin da wafiƙi ne, ittifaqi ga menene shar'a. Shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhana ilayka ya Muhammad ma wasana bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu din wa la tatafarraqu. Ku kuna gani ba mu da kunya. Qala Ibn Aqil, ina da littafin Aqil, yayi abin nan, Shafi'i ne, yayi bayani akan da yawa akan fiqhul Shafi'i. Ya ce al siyasa ma kana fi'ilan, ba zato ne ba. Kaga kenan siyasa ashe ba sai ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a gafartawa sai ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan ka je wajen Allah da kalmar shahada, wallahi sai je ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai istighfarin din Allah shine ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yakuna ma'ahu nas aqrabu ila salah wa ab'ada min al-fasad. Menene salah? Zaman lafiya. Mu kori Boko Haram. Su ma kansu suna son gaskiya, amma mu ne ba mu son gaskiya, da mun su yawa. Kuma suna cewa su jahilai ne, an jahiltar da su. Kaifa wanda baka sai da ake sallah ba, sai doguwar huɗu ba. Gobe yaushe za ku yi sallar Juma'a? Cikin sallar azahar? Wa in lam yada'ahu rasulu wala nazala bihi alwahyi fa inna aradtu bi qawlika illa ma wafiqa al-shar'a, ay lam yukhalifu ma nataqa bihi al-shar'a sahiha. Wa in aradtu la siyasa illa ma nataqa bihi shar'an fagalada wata galida lil sahaba. Faqad jara min al-khulafa ar-rashidina min an-naqli wa tamthil ma la yajiduhu alim bisunna walau lam yakun illa tahriqa musahifu fa innahu kana ra'ayan i'tamaduha fihi ala maslahatil umma. Man daga bihi shar'a fa sahihu, sai abin da ke cikin Alƙur'ani da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan kuma ka ce kana nufin babu siyasa illa ma da daga bihi shar'a, fagalada wata galita lil sahaba, to kuma wani abu ne kuma wanda ke bai kamata ba ka ce game da sahabbai. To me ake nufi da wannan abu? To kai ma ka je ka ba kanka bayani. Abinda nake nufi, a'a, ai shi shari'a maslaha ce, ba ta fita daga cikin abin da Allah ya ba da umarni a Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma abubuwa suna faruwa wanda za ka dawo ga abin da ke cikin Alƙur'ani ɗin da hanya ta manzon Allah sallallahu rayuwarsa, ba tare da cewa wannan abu na cikin an riga abin ba manzon Allah ya aikata shi ba. Faƙad jara min al-khulafa ar-rashidina min al-qatali wa tamthila ma la yajidu alim bi sunana. Ya ga zaki sai abubuwa da yawa. To amma akan mi nawa ne? Duk ba su yi 20 ba. In ka karanta al-Ihkam fi Usul al-Ahkam ta Malam Andalusiya Ibn Hazm. Wala lam yakun illa tahriqa musahif innahu kana ra'ayan itamadu fihi ala maslahatil ama. To sai ya kawo batun ƙone abin nan Ƙur'ani bayan can, bayan Sayyidina Usman ya tabbatar da cewa haka haka aka yi. To kun gani kenan ashe abun suke. So ku musulmai, abin da yake shine ta haƙiƙi, shine usul, ba ku yi shi ba, wane ne shugaban ku in banda Allah? Shine nake so ku gane cewa wallahi ba inda za ku je. Kowa ya shirya shiga wuta. Tunda ba ku ɗauki Allah ba shugabanku, ku ɗauki Ƙur'ani ba, kuma kuna cewa wai siyasa ba addini ne ba, wato Allah kenan ya gaza don saboda ya ƙi bayyana mana abin da ake nufi da siyasa da addini. To, assalamu alaikum.